Idan ana da rahe da uwa ake, in ana magana Najeriya, gar ƙasa ta arewa tana gaba, don ƙasa albarka ta muke, tabbata tuta Shehu ta Nana. Wa za ya mai da halin Ɗan Fodiyo, in ba sa Ahmadu Bello ba ne ba. Idan ana da rahe da uwa ake, in ana magana Najeriya, gar ƙasa ta arewa tana gaba, don ƙasa albarka ta muke, tabbata tuta Shehu ta Nana. Wa za ya mai da halin Ɗan Fodiyo, in ba sa Ahmadu Bello ba ne ba.
Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin Me Muke Ciki. Shirin da kamar kowane mako kan zo daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na tashar NTA Gusau, inda mukan ɗauko wani maudu'i mai muhimmanci ga rayuwar al'umma, mu kuma gayyato masu ruwa da tsaki ko masana a batun don yin tsokaci a kai. Wani ɓangare na ci gaba da aikace-aikace wannan tasha na ilmantarwa da wayar da kan jama'a kan ababe da kan je su komo a matakin jiha, ƙasa da ma duniya baki ɗaya. To Allah cikin ikonsa a yau muna karɓar bakuncin sakataren zartarwa na hukumar taimakekeniyar kiwon lafiya ta jihar Zamfara, wadda aka fi sani da Zamcema a taƙaice, wato Dr. Abdulkadir Aliyu Shinkafi. Dokta, muna maka barka da zuwa. To da shi ne a wannan makon za mu kwashe kimanin sa'a ɗaya don mu dibi aikace-aikacen ita wannan hukuma, nauyin da aka ɗora mata, inda aka fito, inda ake da kuma inda aka tunkara. Da fatar za ku ƙara sautin akwatunan talabijin ɗinku ku kuma biyo mu sannu a hankali don ji da ganin irin yadda shirin zai kaya a wannan makon, wanda ni Jamil Ibrahim Gusau zan jagoranta. To dokta, ina ga kasancewar wannan shine karon farko da ka shigo cikin wannan shiri na Me Muke Ciki. Zai fi kyau mu yaye labulen wannan tattaunawa tamu da jin nauyin da aka ɗora ma wannan hukuma taka a hukumance.
Okay, to jama'a assalamu alaikum. Malam Jamilu, kamar yadda ka gabatar, sunana Dr. Abdulkadir Aliyu Shinkafi, kuma ni ne sakatare mai zartarwa na hukumar inshorar lafiya ta jihar Zamfara, wato Zamcema kenan. To a hakikanin gaskiya Zamcema muna da ayyuka da yawa wanda aka ɗora muna, wanda na farko bai fi mu ga cewa duka jihar Zamfara ba, ma'aikatan gwamnati da wanda ba ma'aikatan gwamnati ba, 'yan kasuwa masu manyan kasuwanci da masu ƙananan kasuwanci da wanda ba su da shi, duka mun ɗauke musu raɗaɗin biyan kuɗaɗen asibitota da aka saba yi. Wannan shine abu na farko wanda ƙungiya, wanda wannan agency take fafutuka, kuma muka tsaya muka ga kamar yadda mai daraja gwamna ya ƙirƙiro wannan ƙungiya kuma wannan hukuma, kuma ya faɗa mana cewa ga aikin da za mu yi. To har yanzu shine muke kai na ganin cewa wannan kuɗaɗen da ake ta biya na asibitota jihar Zamfara mun rage ma mutanen mu raɗaɗin biyan wannan kuɗaɗen.
Me daraja gwamna ya kalla na ganin kamata a ƙirƙiro wannan hukuma a jihar Zamfara?
So wato mahi yawancin ita hulɗa kowace iri ce, duk lokacin da aka ce ma wanda yake shugabanta waje ko a ce maka gwamnan jiha, to shi yana ɗaya daga cikin abin da Allah ya ɗora mishi wanda zai tsaya ya gani menene yake ganin zai taimaki al'ummar shi da shi, menene wanda zai yi wanda zai a mutanen shi za su samu sauƙi sannan kuma su yaba mishi. To bisa ga wannan nazari yana ɗaya daga cikin abin da ya sa ya yi wannan tunani ya ƙirƙiro mana wannan hukuma na ya san da mahi yawancin mutanenmu yadda suke ta faɗi tashi ganin cewa mutanen su ba su da lafiya, ta ya za a yi a samu musu maganuka. Wasu za ka ga an zo yin tiyata babu kuɗaɗe da sauransu. Ko ma'aikatan gwamnati ma za ka ga mutum yana aikin gwamnati amma wata ya raba tsakiya, ba shi ba ta rashin lafiya ma yake yi ba, za ka ga ta abincin da aka ci yake yi. To duk irin wa'annan kuma sai ka ga ita rashin lafiya tun da ba ta da lokacin da ba za ta bugo maka waya ba ko ta turo maka message cewa a gobe zan zo ban da lafiya, yawwa. To kaga Ba ta ba da notice kamar da ka faɗi a turance, ko wani lokaci ta ga dama za ta zo. To bisa ga wannan ne mai daraja gwamna ya ga to wani irin tsari ne za a fito da shi wanda za a taimaka ma al'umma. Ya fito da wannan tsari na taimakekeniya kamar yadda ka ji sunan. Taimakekeniya, gwamnati za ta taimaka ma mutanenta, sannan su za su taimaki kansu. Shi yasa ya zamanto haɗaka ta inshorar lafiya tsakanin ita gwamnati da ma'aikatanta.
Haɗaka ce. Na'am.
Wanda ko da yaushe in kana ta bibiyar shafin da ake ta abun nan a Facebook, za ka ga mutane sun fito da kansu suna yabawa. Mutum ya je asibiti maganin 5,000 amma ya biya dubu, za ka ga ya biya 500. Maganin naira dubu kaza ko 2,500 za ka ga ka biya 250.
Ashe ma har an soma.
A an soma.
Za mu je ga wannan gaba. Daga bayanin ka dokta, masu kallon mu za su ce kenan wannan hukuma ta ko bata bar kowane ɓangare na al'umma ba, duka dangogin al'umma kun taɓo.
Gaskiya ko wani ɓangare, babu ɓangaren da yanzu ba mu taɓa ba.
Na'am.
Lokacin da na zo na samu kurakurai da aka yi da a baya sosai, wanda na zauna da ma'aikata na ga menene za mu yi. Na faɗa musu na ce wannan jiha jihar mu ce, duk inda muka je dai Zamfara dai ɗan Zamfara kake, kuma ba wanda za a turo daga sama ya zo ya gyara mana Zamfara.
Ƙwarai ƙwarai. Sai mu 'yan jiha.
Mu 'yan jiha mu ne za mu iya zaunawa mu ga okay ya dace mu yi wannan, ko saboda ba wai don mu ba, ko don saboda yayinmu da uwayenmu da suka tsufa da kuma ɗiyanmu da za su zo nan nan gaba yauwa.
Ƙwarai. Nan gaba. Ƙwarai ƙwarai.
To kaga duk wanda ya irin wannan tunani ya kamata a ce a natsu, a zauna a ga a yi gyara wanda al'umma za su yaba. Kai kanka zaka kai da aka ɗora ma wannan alhaki zaka je gida ka kwanta lafiyar ka ƙalau, kana tunanin ba wani tunani ko haufin cewa a'a baka yi abin da ya kamata ba. To bisa ga wannan ne muka ga ya dace mu yi gyare-gyare, wanda aƙalla mun yi gyararraki kala-kala, kuma mu da kanmu da mu ake jira yanzu, mu muke jiran mutane. Mun sha fitowa ana ta faɗi, ana ta sanarwa, har yanzu ana sanarwa cewa duk wanda ya san an yi mishi wannan tantancewar ta inshorar lafiya to ya garzaya ya je asibitin da ya zaɓa don saboda ya ci gajiyar wannan. In kuma ka je sunanka baya can, to za ka iya dawowa wajen mu ko kuma can ka tambaye su me ya faru. Bisa ga wannan mu kuma za mu zauna mu gani mu gyara, sannan mu tura ka don ka ci gajiyar.
Bari mu soma da ɓangaren ma'aikata. A wannan ɓangare kawo yanzu me ake ciki?
To kamar yadda na faɗi, abin da ake ciki shine dai ita wannan a turanci ana ce mashi assessing care, wato cin gajiya, wanda mahi yawancin ƙorafin da na isko, ko in ce 99.9 yauwa da tara da ɗigo tara wanda na samu yana ɗaya daga cikin complaint ɗin mutane.
Na'am. Kashi 99 da ɗigo tara. Eh, na'am.
Na sha zuwa gidan rediyo, za ka ji in mutane suka kira, abu biyu ne suka sha faɗi wanda na ɗauka cikin zuciyata in sha Allahu sai na ga yadda za a yi a kawo ƙarshen wannan, saboda ba ni da wani complaint da zan tsayawa ko kuma in tsaya ba, tunda mai daraja gwamna ya riga ya ba da dama, ya nuna mini cewa okay aiki yake so a yi, yana so ya ga ma'aikatan nan ta tashi, to ban da dalilin da zan taya in zauna ina ɗumama kujera. Bisa ga wannan ne na tashi na yi aiki tuƙuru, duk gyaran da ya kamata a yi muka yi, muka ga okay mutanen me ya za a yi complaint ɗin su ya rage, muka ga okay.
Ka ce complaint biyu na farko.
Na farko shine ba a mutane an zaɓi musu asibitotan da ba su suka zaɓa ba.
Wanda ga ƙa'ida kuma su ya kamata su zaɓa da kansu.
Wanda da ƙa'ida su ya kamata su zaɓa da kai, saboda ni asibitin da nake so kai zai yiwuwa ba ita kake so ba, wani yana iya yiwuwa ba ita yake so ba, wani yana son asibitin da take kusa ga gidan shi, wani kuma yana so asibitin da sai an bar unguwar da yake gaba ɗaya.
Ƙwarai. Kan wasu dalilai na ƙashin kanshi.
Yauwa kan dalilin shi.
Ƙwarai.
To ka ga bisa ga wannan ne ita kuma ita dokar da ta aje wannan ƙungiya ta yauwa ita hukuma ta ai muna da doka ai, ita dokar da ta yi wannan ƙungiya, ta yi wannan hukuma, yauwa ta faɗi yadda shi wanda yake cikin wannan tsari yake da dama na ya zaɓi inda yake so.
Hukuma. Ta ita na'am. Na'am, na'am. Ya zaɓi asibiti.
Yauwa ni da nake shugabanta wannan hukuma ban da izinin da zan ce okay yau na kai ka waccan asibiti, ban da wannan. To kaga duk inda aka ce mutum yana da dama to a bashi daman shi, sai ka ga in sha Allahu an wuce.
Ƙwarai. To wannan shine ƙorafi na farko.
Sai ƙorafi na farko.
Na'am.
Ƙorafi na biyu kuma shine ita asibitotan ba a ma cin gajiyar abun.
Na'am, ba a cin gajiya.
Ba a cin gajiya ko da muka zo cikin matsalolin da muka tarar.
Duk da suna cikin tsarin.
Duk da suna ciki amma ba a cin gajiya abun. To muka ga wannan ya za mu yi da su, muka ce to abu na farko da za mu yi mu kirawo mutanen nan Su taho mu tantance su, saboda duk lokacin da za mu tantance ka, ka kawo kanka, to zai ba mu daman mu san da okay, ga asibitin da kake so ka je. Wanda alhamdulillahi mun yi wannan, kuma har yanzu yana nan mun ci gaba. Cikin kwana 10 yanzu haka mun tantance wajen mutum 1,000 da wani abu.
Waɗannan su ne ƙorafe-ƙorafe guda biyu?
Eh, wannan su ne mahi yawancin ƙorafe-ƙorafen da muka isko, kuma muka zauna muka ga ya za a yi a magance su, a gyara. Muka ga okay, to in dai har muka ce mutane su dawo a tantance su, to za mu jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya ne. Wanda na farko dai za mu tura ka asibitin da kake so, sannan na biyu kuma za ka san da i yanzu abin ya taso kuma da gaske ake yi. Wanda muka yi wannan, akalla yanzu haka mun yi ma wajen mutum 8,000 da wani abu, wanda na faɗa maka wancan satin mun ba da sanarwa mutane su zo. Yanzu haka kuma cikin wannan phase 2 ɗin, rajista ta biyu da za mu fitar, mun fitar da wajen mutum 1,100 zuwa dai wani abu, akwai ɗan kai. To kaga in muka haɗa, akalla dai mun yi ma wajen mutum 9,000 da ɗan kai, wanda alhamdulillah har yanzu ma'aikata suna gani kuma suna yabawa kuma suna fitowa suna faɗi. Za ka ji da can in ka yi maganar zance ma wasu ma ba su santa ba, wasu kuma za su yi Allah ya isa ne. To bisa ga akasin yanzu, wanda in ka yi zance ma za ka ji mutane suna faɗin ƙorafinsu, kuma yana fitowa kuma yana kawo mana kuma mai daɗin ji ne.
An ce taimakekeniya, kamar yadda bayanin ka ya nuna, gwamnati ta ba da wani abu, shi wanda zai amfana da abun kuma ya ba da wani abu. Ya tsarin yake?
To yadda tsarin yake, yadda ka faɗa taimakekeniya, gwamnati tana da kason da take sakawa. Ma'aikatan gwamnati tana da kason da suke sakawa. Misali, in gaba ɗaya ma'aikatan gwamnatin jihar Zamfara sun taru sun haɗa ₦1,000, to wannan naira dubun za a tura muna, sannan gwamnati ita gefenta ita ma za ta sa wannan ₦1,000 ɗin. To su ma'aikata suna yi a jimilance, ita kuma gwamnati sai ta diba ta ga okay, wannan sun shiga naira dubunsu gaba ɗayansu sun taru sun haɗa ₦1,000. To don haka ita ma ta ɗauke ma sauran mutanen da za su zo da su, tunda ka san ba mutum ɗaya ba ne. Duk wanda ya kawo, principal shine wanda zai kawo sauran mutanen shi, wanda yana da kowa mutum ɗaya ma'aikaci yana da goyo. To shi wanda Yauwa, ɓangaren mata da ɗiya.
Ɓangaren mata ɗiya.
To shi wannan naira dubun da ta sa, kaga maybe suka haɗa kuɗin shi na ciki, sannan gwamnati ta ƙara wata ₦1,000 wadda duk ta ɗauke ma sauran iyalan mutane. To kaji yadda abun yake tafiya, shine ake ce mishi taimakekeniya tsakanin ita gwamnati da kuma ma'aikatanta.
Masha Allah. A su waɗannan asibitota da ke ƙarƙashin wannan tsari, shin waɗanne sharuɗɗa ne ga doka sai sun cika sannan ku sanya su a cikin tsarin wannan taimakekeniya kiwon lafiya?
Ita wannan, kamar yadda ka faɗi, ka san akwai accreditation ɗin da ake yi, wato tantance su asibitotan nan.
Tantancewa. Na'am.
To, wato akwai basic requirement wanda abubuwa ne na ƙasa-ƙasa wanda za a ce aƙalla Kowace asibiti dai ba za a iya rasa yin malaria test ba, ko irin Widal ɗin nan, ko a diba yawan jinin mutum, PCV kenan, da sauransu.
sai sun cika su.
To duka waɗannan suna ɗaya daga cikin basic abubuwan da ake dibawa, basic requirement, wanda ita wannan asibiti, duk lokacin da asibiti ta shirya za ta faɗi ta ce okay, ta shirya. Mu kuma akwai haɗin gwiwa tsakanin NHIS ta Abuja da mu nan wajen, za mu zo mu taru, sannan mu je asibitin nan da ɗan list ɗinmu. Za ka ga muna da list ɗin, su ma suna da nasu, sai mu zo. Duk wanda ya wuce kashi 50 zuwa 60 cikin abubuwan da ake nema, to za a baka pass mark, sannan a faɗa ma cewa ka shiga cikin tsarin, amma dai an baka wata 3, ana so ka wuce wannan kashi 50 ɗin zuwa kashi 60, ya zamanto kana da kashi 70 zuwa 80.
Wato kana ƙarƙashin abin da ake ce mai interim Abin nan ƙwarai.
Yawwa. Yawwa.
Na'am. Masha Allah. Kuma kawo yanzu kun samu kamar tantance asibiti nawa?
To alhamdulillah, kusan in ce maka duka asibitotan da suke na gwamnati, wannan za ka ga gwamnati ita take da ma'aikata, kuma ita take da likitoci, ita take da nurses, ita take da sauran mutanen da suke aiki a asibiti. Sannan za ka ga akalla ba asibitin da za ka je ta gwamnati wadda ba za ka iya samun minimal basic requirement da ya ba haka. To su asibitocin gwamnati duka suna ciki. Sannan akwai sauran asibitota wanda za ka ga Masu zaman kansu, wanda alhamdulillah su ma nan Gusau sun yi ƙoƙari sosai.
Masu zaman kansu.
Kusan asibitin dai da private wanda take nan garin, za ka ga duk suna ciki.
Masha Allah. Madalla. Dokta, duk da cewar wannan shiri ma a cewa baƙo ne Idan aka yi maganar su ma'aikatan gwamnatin jiha da sauran jama'a waɗanda ba cikin tsarin aikin gwamnati suke ba. Amma ga ma'aikatan gwamnatin tarayya da sauran wasu hukumomi matara kama, za ka ga ba sabon abu ba ne. Hukumar NHIS tana nan. Shin me bambanta tsarin hukumar NHIS da na wannan hukuma taka?
To, alhaƙiƙanin gaskiya ba mu da bambanci.
To.
Ba mu da bambanci. Abin da ya sa na ce maka ba mu da bambanci, duka abu guda ne mu, kamar da na saba faɗi, NHIS ta federal da kuma state health insurance ta kowace jiha kamar ɗan jimma ne da ɗan jimmai. To kaga in ka faɗi ɗan jimma ne da ɗan jimmai, kusan aikin iri ɗaya ne, sai dai suna da ya bambanta. Wannan na jiha, wannan kuma na gwamnatin tarayya. To amma dai ba mu da wani bambanci tsakaninmu da su.
Su a matakin NHIS, na san ba kyauta mutum zai je 100% a bashi magani ba. Akwai wani kaso daga cikin 100 da zai biya, kashi 10 daga cikin 100.
Eh, to ai kamar yadda ka ji, na fahimce ka. Ai in ka lura ɗazu na maka wata magana.
Na'am. Na'am.
Na ce mutum ya tafi ya kashe 5,000, amma sai ya biya 500.
Na'am, kuma akwai wannan tsari.
Ai duka guda ne.
Na'am. Na'am.
Eh, kuma shi ma yin haka yana da dalilin da yasa aka yi wannan.
Na'am.
To kaga duka dai abun guda ne, komi ɗin iri ɗaya ne ake tafiya.
Na'am.
Sai dai in kana so kuma in faɗa maka dalilin da yasa ake biyan shi ɗan wannan ɗan kuɗin.
Ai ƙila masu kallon mu za su so su ji haka.
Masu kallo za su so su ji wannan.
Ƙwarai, ƙwarai, ƙwarai.
So da yawa ka san akwai mutanenmu wanda su ganin suke, okay, to tun da yau an cire mini kuɗi kuma ni bana rashin lafiya, to bari in tashi in je wajen likita. Bari in tashi in je wajen likita in ce ban da lafiya, kuma lafiya ta lau, don saboda a bani magani.
Dai an so magani.
Yauwa, in dai an so magani. To irin bisa ga wannan ne sai aka ce okay, to akwai wani kashi, ko nawa ka kashe za ka biya kashi 10. 10% shine kashi 10 kenan A cikin kashi 100.
Kashi 10 daga cikin 100.
To ka ji dalilin da yasa ake biyan wannan.
Don haka ko da ka tai asibitin nan akwai abin da za ka bayar.
Yauwa, to wannan yauwa, in wani ya ji okay akwai za ka biya kashi 10, to zai ji kai bari dai in zamana.
Lalle wannan hikima ce ba ƴar ƙarama ba.
To ka ji hikimar biyan wannan kuɗin.
Tabbas.
Eh.
Ƙwarai da gaske. Ka ce kawo yanzu an soma aiwatar da wannan tsari. Shin a ɓangaren ma'aikatan gwamnati kawai aka soma ko har da sauran ɓangarori?
To alhamdulillahi, ban fara aikin sauran ɓangarori ba sai da na tabbatar da cewa ma'aikatan gwamnati za su iya tafiya asibitotan da suka zaɓa don su sha magani.
Na'am.
To ina mai faɗa ma jihar Zamfara gaba ɗaya, al'ummar mu gaba ɗaya, mai daraja gwamna satin da ya wuce, kuma kuna nan don mutanen ku sun zo, akwai abun nan da ya zo ya yi launching wanda ya ɗauke wa mutum 34,000 duka kuɗaɗensu na asibiti, wanda su bambancin su da na ma'aikata, su ma'aikata gwamnati kamar da na faɗa maka akwai wannan kashi 10 da za su biya.
Akwai taimakekeniya
Amma yauwa, taimakekeniya tsakanin su, amma su kuma waɗannan 34,000 gwamnati ta ɗauke musu komi 100% su nasu.
ɗari bisa ɗari. Na'am.
Shi yasa ake ce musu vulnerables, wato masu gajiyayyu.
Su gajiyayyu dai ne haka. Na'am.
Su ne suka haɗa da ƙananan yara wanda ba su wuce shekara 5 ba, akwai mata masu juna biyu da tsoffi da suka wuce shekara 60 zuwa sama, akwai makahi na musamman, yauwa, wanda ya kai maganar mutane masu buƙatu na musamman, zaka ga an haɗa da makafi, guragu da sauransu.
Tsoffi. Da mutane masu buƙatu na musamman. Na'am. Buƙatu na Guragu da sauransu ƙwarai.
Eh.
Masha Allah. Shi ma wannan an soma aiwatar da shi.
Shi ma wannan mun soma, alhamdulillah, yanzu haka muna da mutum 1,100 wanda ward biyar suka haɗo shi, wanda nan cikin Gusau ne ward biyar ɗin da alhamdulillah za mu iya assessing, saboda ka san ibtila'in da ya faɗo ma Zamfara na tsaro, na matsalar tsaro, wanda har yanzu mai girma gwamna yana nan yana ta ƙoƙari ya ga yadda Allah zai taimake shi don saboda a kawar da wannan.
Matsalar tsaro ƙwarai.
To alhamdulillah dai ƙasa dai yanzu muna da mutum 1,100 cikin 14 local government ɗin da suke da network, tunda ka san aikin mu aiki ne wanda dole sai da kwamfuta, sai da network.
Ƙwarai da gaske. Waɗannan mutane 34,000 da ake sa ran su ci wannan gajiya, shin wace hanya aka bi ko za a bi wajen tsakulo su?
Wajen tsakulo su.
Ƙwarai.
Mutane sun sha tambaya, gidan jaridu, gidan rediyo da yawa sun sha tambaya ta.
Eh, ƙwarai. A sa abun da yawa, ƙwarai. Mabuƙatan yawa gare su, ƙwarai.
Eh, na fahimta.
Ƙwarai.
To wato abin da muka yi, akwai haɗin gwiwa sosai sosai tsakaninmu da duk stakeholders ɗin da suke da ruwa da tsaki wajen yauwa wajen aikinmu na taimakekeniyar inshorar lafiya.
Na'am. Masu ruwa da tsaki.
Misali akwai NHIS inda muka ƙara magana tsakanin muka yi kai tambaya tsakaninmu akwai wani bambanci. To Su suna cikin wani kwamiti da muka haɗa. Kwamitin nan akwai NHIS kamar da na faɗi, akwai malamai ciki, sannan akwai sarakuna, sannan akwai hukumomi wanda suke kula da gajiyayyun mutane, sannan akwai hukumomi dai da yawa muka haɗa wajen mutum shida zuwa bakwai, wanda akwai representative ɗin shugaban ma'aikata na jihar Zamfara, Wakilin shi, sannan akwai wakilin ƙungiyar ƙwadago.
Wakilin shi.
Duka dai wannan kwamiti muka haɗa shi haka saboda muna su da wannan kwamiti muka ba alhakin zaƙulo muna wa'annan mutane. Bancin kuma sun zaƙulo su, kuma mutanen aka kawo su wajen mu, kuma za mu ɗauki diba su mu gani, kuma mu ƙara tantancewa kafin mu tabbatar da mutanen nan ne da aka kawo. Saboda abin da muke so, mai girma gwamna da ya fito bai haɗi ya ce a ɗiyan shi ko ɗiyan wani nashi ko 'yan siyasa, a ya ce ya ɗauki nauyin talakawan jihar Zamfara mutum 34,000.
Ko 'yan siyasa dai.
Shi ya gama nashi, saura amanar da ya ɗaura muna, amanar da ya ɗaura ma wannan ma'aikata, mu kuma mu yi namu. To bisa ga wannan ne muka yi wannan kwamiti. In suka gama tantancewa muna mutanen su, sannan kuma mu ma mu tantance mu tabbatar da wa'anda mutanen da aka ce ana so su ne muka sa cikin wannan tsari. To ka ji hanyar da muka bi ta tsakulo wa'annan bayan Allah.
Bari mu sake komawa ɓangaren su ma'aikata. A wannan tsari na inshoran kiwon lafiya, so tari za ka ga akwai wasu matsaloli da akan ci karo da su a matakin NHIS. Sai ka ga asibitotan nan da mutum ya ɗauka, buƙata ta kama shi na zuwa asibitin a rubuta mashi magani, amma sai ka ga mafi yawancin magunguna masu mahimmanci, masu tsada, Babu su.
Babu su.
Don haka an koma da gidan jiya, sai ya koma ya ta kame kamen ya zai je waje ya sau su.
Gaskiya ne.
Kun kalli wannan matsala?
Tabbas mun kalle ta.
Na'am, to ya kuka yi?
Kamar yadda na faɗa maka, mu 'yan jihar Zamfara ne. So kuma ba daga waje aka ɗauko mu ba, daga cikin jiha aka ɗauko mu. Sannan bisa da dubi da muka yi na mai gidanmu kuma babanmu, bisa ga yadda yake son a kawo mishi canji na abubuwa, ba kamar yadda ya zo ya sami abubuwa ba. Kamar yadda muka sani, mutum ne wanda koyaushe ba wai yana son a ci gaba da aiki inda aka isko shi ba. Mutum ne wanda yake tunanin koyaushe in ya ɗauki waje ya baka, ta ya za ka Kawo wani sauyi wanda shi ko bai ce maka ka yi ba, in ka yi ka je ka gwada mishi ga abin da kake son yi, zai ji daɗi kuma zai yi alfahari da kai.
A kawo sauyi.
To bisa ga wannan ne muka zo da wani tsari. Kamar yadda muka sani, muna da ma'aikatar kula da magungunuka ta jihar Zamfara, wanda ake ce ma DMA a turance, Drug Management and Consumable Agency, wanda mun rubuta letter ma wannan hukuma, sannan kuma mun rubuta letters da duka asibitotan da muke suke cikin wannan tsari. Mun faɗa musu to wajen nan da ake sayan magani, akwai subsidy da gwamnati ta bayar, wanda Sauƙi wanda gwamnatin jihar Zamfara, sassabci wanda gwamnatin jihar Zamfara ta zo da shi.
Wato sauƙi. Sassabci.
Misali zan bayar, in ana sayar da magani 500, in ka je wajen zaka iya samu ne 250 ko 200. To kaga muka faɗa ma wannan asibitocin, ok, to yanzu duk maganukan mu da kuke son ku sai, ga inda muke so ku sayi shi. Muna so ku zo nan wannan hukuma ta kula da maganin jihar Zamfara na jiha, ku zo ku sayi magani.
Jiha.
Na farko kaga za a samu duka manyan magunukan da ake so. Na biyu kuma muna da control, muna da kulawa na ingancin magani.
Na ingancin magunguna.
Sannan kuma na uku, duka maganin da ya kusa expire, wato lokacin shi ya Kusa ƙare aikin shi, wanda in ka ba sayan ma mutum ya sha, maimakon ya mishi ya bashi Yawwa, maimakon ya ba ya samu sauƙi, sai ya mishi ya jawo mishi wani illa.
Ya kusa ƙarewa. Maimakon ya mai amfani, sai ya mai illa.
To kaga akwai abubuwa da yawa, akwai hikima da yawa da muka ce musu ga inda muke so ku sayi magani. Na farko wannan, kamar da na faɗi, sauƙi gashi, kuma za a samu ingantaccen magani wanda insha Allahu Zamcema za ta yi duka iya ƙoƙarin da za ta yi zamanto ba maganin da za a rubuta ma mutum wanda za a ce babu shi, sai ka je wani waje ka sayi, insha Allah.
Masha Allah, wannan matsala ba tunanin same ta.
Insha Allah wannan matsala insha Allah ba za a same ta ba.
Muna fata haka. To bari mu cira ta zuwa ga ɓangare na gaba.
Insha Allah.
Kamar hukumomi masu zaman kansu ko ƙungiyoyi na al'umma ko ɗaiɗaikunsu. Ta wace hanya za su iya cin gajiyar wannan hukuma?
So yanzu su duka wanda kamar a kungiyance da ka yi magana, ko kuma mutum shi kaɗai ba aiki ma'aikacin gwamnati ba, to duk wanda yake so zai shiga wannan tsari, zaka zo wajen mu ka faɗa mana cewa ok, a kungiyance gashi kuna so za ku Shiga wannan tsari, sannan kuma kuna so duka abin da ma'aikatan gwamnati suke tsarin yadda tsarin su yake, gajiya da suke cin gajiya kuma ku ci.
ƙungiyance Kuma ɗaiɗaikun ƙwarai, ba ma ma'aikacin gwamnati ba ne ƙwarai.
Kamar da na faɗi, gaba ɗaya na kowa da kowa ne duka jihar Zamfara, ba na ma'aikatan gwamnati ɗaya ba ne, ba na wanda ba ma'aikatan gwamnati ɗaya ba ne, duka kowa jihar Zamfara. Mai girma gwamna, Yawa, harkar kiwon lafiya ta shafi kowa.
Harkar kiwon lafiya ta shafi kowa.
To mai girma gwamna yana son wannan raɗaɗin kowa ya ji bai jin shi. To duk wanda yake wanda ba ma'aikacin gwamnati ba, za ka zo ka faɗa mana cewa kana son shiga, akwai form wanda muka yi designing, za mu ɗauko form ɗin nan mu baka, ka je ka karanta da kanka. In ka ga ka yarda da tsarurrukan mu, sannan za ka iya abiding by it, kamar za ka iya riƙe duka wani tsari da ka gani ciki kuma ka yarda da shi, za ka sa mana hannu, sannan ka dawo sai mu ci gaba da sa ka cikin, mu ci gaba da sa to dai cikin tsarin.
Sai a sa ka Na'am. To shi ma'aikaci an san akwai hanyar da za a riƙa cire abin da ya kamata ya riƙa bayarwa na tashi gudunmuwa kai tsaye kafin abin ma ya zo gare shi.
Kafin abu ya zo gare shi.
To shi ɗaiɗaikun su ɗaiɗaikun jama'a ya za a yi?
Akwai kuɗi. Su akwai kuɗin da za su biya wanda Eh, a duka shekara za su biya ga shekara.
Riƙa kawo za su yi? Ok, ga shekara.
Ba wai riƙa kawowa za su yi ba. Ai su kaga su shi ma'aikacin gwamnati kamar za mu ce permanently yana da kamar permanently yana da abun da yake shigo shi duk wata.
Duk wata.
To su kuma wannan wanda yake son ya shiga, kaga mutum ya zo za a faɗa mishi, okay, to ga adadin yawa ga adadin kuɗin da zaka biya ga shekara, wanda in ita hukuma ta yarda za a iya rarraba maka a ce to za ka iya biya cikin wata 3 ko wata 6, depending on yadda dai ita hukuma ta yarda da ita.
Ga shekara ga abin da za ka biya.
Wasu za ka ga gaba ɗaya ba su yarda da ka biya kire-kire, wasu za su ce maka gaba ɗaya za ka je ka kawo.
biya gaba ɗaya.
Eh. Amma akwai kuɗin da ake biya wanda ina tunanin bai wuce 9,000 ba, wanda zai ɗauki nauyinka gaba ɗaya tsawon shekara ɗaya.
Baya ga ma'aikata, wasu dangogon jama'a da suka fi buƙatuwa game da wannan al'amari su ne 'yan fansho. Wani tsari kuka yi ɓangaren su?
To gaskiya 'yan fensho akwai tsarin da muke so mu bullo musu da shi, wanda yanzu ba zan yi magana a kan shi ba.
Kila ba kai ƙarshe ba.
Ban ida kai ƙarshen shi ba, ina nan ina ta tunani. Ka san su kamar da na faɗi uwayenmu ne. Sannan kuma akwai tsarin shi His Excellency the Executive Governor of Zamfara State, Dr. Bello Muhammad Matawalle Maradun, wanda na faɗa maka cewa yana so ya ɗauke ma duka wanda ya shekara 60 zuwa 65 zuwa sama kuɗaɗen asibitoci gaba ɗaya. To kaga har yanzu muna nan muna tunani yadda za mu zauna da mai girma gwamna, mu faɗa mishi, ok, wanga tsari na farko da aka zo da shi ga yayi ko mutane sun fara jin daɗin shi, to bisa ga wannan zai ƙara mana number har ya zama to insha Allahu ba za mu bari su biya da kansu ba, mai girma gwamna zai ɗauke musu insha Allahu.
Akwai wani tsari na musamman don 'yan makaranta?
Eh, akwai tsari na musamman na 'yan makaranta, ana ce mishi T-ship, wanda duka gaba ɗaya har mun zauna da malamai, mun zauna da malaman Bakura, Maru, Mafara, nan Gusau, mun zauna da Zakas da sauran dai mayan makarantu na jihar Zamfara, wanda tuni mai girma gwamna His Excellency ya sa hannu na cewa su ma makarantun ne na jiha ba za a basu a baya ba, ba mai makarantu na jiha ɗaya ba, har da makarantu masu zaman kansu duka tsarin zai ɗauki.
Manyan makarantu. Da ma na gwamnatin tarayya kila ko?
Da na gwamnatin tarayya kaga akwai NHIS.
Ok, suna can ƙarƙashin NHIS,
Yawa, suna ƙarƙashin NHIS. Mu kuma makarantun ne mu na state wanda a mallakar gwamnatin jiha da kuma masu zaman kansu, su ne namu.
Mallakar gwamnatin jiha da masu zaman kansu.
Kuma insha Allahu by the year January 2022 za mu ci gaba, tsarin su zai fara insha Allahu, kamar yadda muka zauna da su kuma muka yi agreement, wato yarjejeniya tsakaninmu da makarantu.
Masha Allah. To masu kallon mu, kada dai ku shafa, kuna tare da shirin Mai Muke Ciki na tashar NTA Gusau. Inda a wannan makon shirin ke karɓar bakuncin sakataren zartarwa na hukumar taimakekeniyar inshorar kiwon lafiya ta jihar Zamfara, wato Zamcima taƙaice, Dr. Abdulkadir Aliyu Shinkafi. Kawo yanzu dai kun ji matashiya inda aka fito, musamman nauye-nauye da aka ɗora ma ita wannan hukuma, da kuma inda aka fito da ma inda ake wajen sauke wannan nauyi. Ku iya dai yadda da ni cewa wannan hukuma hukuma ce ta kowa da kowa, don kusan kowane ɓangare na al'umma ba inda ta baro. Illa dai kamar yadda muka iya fahimta shine tsarin aikin ana farawa ne daga wannan rukuni zuwa wannan rukuni, wanda kila in tahiya ta yi tahiya kowane rukuni insha Allahu zai gano cewa ba za a bar shi a baya ba. To muna fatar haka. Dokta, bari mu ci gaba. Akwai Hukumomi irin wannan a wasu jihohi na Najeriya, don ina ga kila kafin jihar Zamfara ta kafa wannan hukuma, an kafa ta a wasu jihohi. Shin me alaƙa aiki tsakaninku da irin waɗannan hukumomi?
To, alaƙa aiki, muna da alaƙa aiki sosai sosai. Tun zuwa na, na zo watan Mayu yana 17 na Allah ya sa mai daraja gwamna, ƙarƙashin shi na samu wannan hukuma, wanda tuni bayan wannan abun, wannan mukami da na samu, na je meeting na duka executive secretary, wato duka sakatarorin da suke yawa na wannan hukuma na taimakekeniya jihohi gaba ɗaya.
Zartawa na ita
Akwai meeting ɗin da muka yi Fatakwal, sannan akwai wanda muka yi a Lagos, yau kwana 3 ma da yin shi, ban jima da dawowa ba, wanda muke taruwa mu tattauna kowace jiha, mu faɗi, kowa ya faɗi matsalar shi, kowa ya faɗi irin gudunmuwar da yake samu daga gwamnati a gwamnatance, wanda shi zai ba mu damar mu gani wanda yake neman taimako a zo a taimake shi. To, alhamdulillahi, jihar Zamfara na ɗaya daga cikin jihohin da ko da muka zauna meeting sun san da baƙo nike cikin al'amarin, amma dai alhamdulillah muna ɗaya daga cikin wanda aka yaba ma kuma aka yi tunanin insha Allahu za mu zo cikin sahu na gaba insha Allah.
Alhamdulillah, duk da dai sabbi kuke.
Duk da sabbi muke, komi ake yi suna gani kuma ana tuttura, kuma ka san na raba ka da wanda shi yake nema ko yaushe ya tuntuɓi wannan, ya ake abu, ya ake abu. Za ka ga duka matsalolin da suka samu, sai Allah ya taimake ka, ka ga kai baka same su ba, sannan kuma su da suka koya maka ka zo har ka zarce su, ka wuce inda suke. To, irin abin da muka samu kenan yanzu, kuma sai dai mu ce alhamdulillah.
Na'am. Bari mu sake komawa ɓangaren ma'aikata. Akwai wasu 'yan asibitin, idan ban mance ba, ƙwararru ta Yariman Bakura. Kamar sun ce wannan asibiti ta cikin tsarin asibitotan da
Asibiti biyu ne suke ciki, suke wanda ba su a cikin wannan tsarin, amma wai ba an ce ba su ciki ba gaba ɗaya. Misali, zan ba da misali guda biyu. Ko abu na farko dai zan ba da misali ɗaya, abu na biyu kuma zan faɗi dalilin da ya sa muka cire su. To, dalili dai zan fara da dalili. Dalili, wannan ba tambaya ba ce ta farko da aka mini. I think wannan ita ce wajen tambaya ta huɗu ko ta biyar ma in ban manta ba. An sha yi mini sauran kafafen watsa labarai. Na sha faɗa musu cewa dalili na farko, FMC tana ɗaya daga cikin asibitin da muke da manya-manyan likitoci kuma ƙwararru, wanda Yariman Bakura ita ma tana ciki. Bisa ga wannan ne yanzu haka da na faɗi za ka fahimci cewa mutane sun yi ma FMC da specialist yawa. Kamar misali mutum 5,000 da ɗan kai suka zaɓi FMC, wanda su kuma sun nuna mana mutane sun musu yawa, don haka suna neman aƙalla mutum 200. To kaga in ka ɗauki cikin 5,000 ka ɗauki 200, kaga ba a yi komai ba. Ni tunani na kenan. Saboda duk wanda ka ba na wannan wajen cikin mutum 200, abun na farko za a fara cewa a'a, 'yan uwansu suka kai wajen nan. To kaga yawwa, za a ce an nuna son kai, an nuna wani abu. To bisa ga wannan ne su ma Yariman Bakura wajen mutum 3,000 suka zaɓe su da ɗan kai, wanda su ma sun nuna mana cewa suna da yawan mutane, da haka suna son mutum 200. To bisa ga wannan ne muka zauna a tsakanin ni da management staffs ɗina, muka ce to menene hanyar da za a bi wadda za ta sauƙaƙe ma kowa? Muka ga okay, to ya dace kawai Yariman Bakura da FMC mu cire su wajen ba da primary services, wato kulawa ta matakin farko. Yawwa, wanda kaga misali, in ka je GOPD na Yariman Bakura ko FMC, kaga yadda ake, zaka iya samun mutum 500, mutum 600. To kuma a ce mun ƙara daɓa musu wanda mutum yana iya zuwa ya ce kan shi ke ciwo ko malaria, instead of a ga cases wanda a manya, sai ya zama ba za ka tsaya kana ganin mai malaria ko
mai tsari su mataki na biyu ne ba.
Yawwa, su mataki na biyu. Sai muka ce okay, to me zai hana mu bar su a matsayin matakin su na biyu? Wanda duk wani abu inda aka kasa wata asibiti, to muna da inda za mu referring ɗinsu, wato mataki na biyu. Yawwa, to haka muka yi, muka sa Yariman Bakura da ita FMC. Sai Yariman Bakura in ka diba, ma'aikatan jiha ne. To sai muka ƙara zaunawa muka ce to su Yawwa, tunda suna cikin tsarin, su ma'aikatan ta mun ban mata su, su zauna nan inda suke nan Yariman Bakura.
Tunda su ma suna cikin tsarin.
Amma yawwa, su sun ci wannan gajiyar na cewa su su zauna nan inda suke, amma ba za mu sa wani wanda ba nan yake aiki ba.
To ka ji yadda aka yi, amma ba wai dai an cire su haka kawai ba ne, ka ji dalili.
Eh, na'am. Wannan bayani ya ƙayatar gaskiya saboda an yi ta tambayoyi ƙwarai game da
Yauwa. Yauwa, ai na faɗa maka wannan tambaya ita ce ta wajen huɗu zuwa ta biyar da ake mini.
dalilin yasa haka.
Eh.
Yanzu shi ma'aikaci wani abu ake cire mashi duk wata a matsayin taimakekeniya.
Mm. To.
A kamar yadda cikin bayaninka na farko wani zai ce ƙila ya shekara da shekaru, ƙila ko ciwon kai da zai sa ya tai asibiti an so magani bai yi ba.
Eh. Eh.
To irin wannan akwai wata hanya da zai cin gajiyar kuɗin da aka cire mai ko ko shi kenan dai?
To ai baka sani ba. Ai baka sani ba. Ka san mu komi za mu yi jihar Zamfara, kada mu manta cewa jiha ce ta shari'ar musulunci.
Na'am. Eh. Na'am. Shari'a ƙwarai da gaske.
Jiha ce wadda komi za mu yi muka diba komi kyan shi in gaba ɗaya zai canza Zamfara ta zama kamar America, in ya saɓa ma shari'a to ba za mu yi ba.
Mm. Mm. In ya saɓa ma shari'a.
To bisa ga wannan ne ko kafa ita taimakekeniyar inshorar lafiya ta jihar Zamfara sai da aka ɗauki duka malamai, manyan malamai na jihar Zamfara, aka je da su har Kano.
Ƙwarai da gaske. Mm. Na'am.
Aka zauna aka yi wajen sati zuwa kwana 10 ana buga wuta, ana diba wannan, ana tattaunawa, wannan ya kawo nashi sani, wannan ya kawo nashi sani, da haɗa malaman Kano.
Ana tattaunawa. Mm. Ana dai ta musayar ra'ayi.
Daurawa ma yana ɗaya daga cikin malaman da aka gayyata.
Mm.
Da ƙarshe dai suka zauna suka fahimci ok, akwai abubuwan da za a cire wanda shi zai sa yauwa 'yan gyare-gyare aka cimma matsayin ce wannan.
A yi gyare-gyare a cimma matsaya. Mm.
To me yasa abin da ya sa na baka wannan, mu jihar mu jiha ce ta taimakon al'umma.
Mm. Na'am.
Jiha ce wadda shari'a musulunci ko yaushe ko jibi ko gata ita dai muke yi.
Na'am.
Bisa ga wannan, kamar yadda ka ji sunan taimakekeniyar inshorar lafiya, wato ba gwamnati ɗai take taimakon ma'aikata ba, su ma suna taimakon kansu.
Mm.
Misali, wani in ka bincika albashin shi 7,000 ne ga wata, more ba na yauwa na ƙananan hukumomi, wanda yanzu in ya ɗauki matar shi ya kai asibiti za ta haihu aka ce sai an mata tiyata, ba zai iya biya ba.
Ga wata. Mm. Musamman na ƙananan hukumomi. Mm.
Kuɗin da ake cire mishi na wannan taimakekeniyar inshorar lafiya in ka buga bai wuce 200 ba. 200 ɗin nan in ka buga a tsawon shekara duka ba zai iya wuce 20,000 ko 30,000 ba ya haɗa a shekara. Wanda zama guda yana iya kai matar shi asibiti a ce sai an yi mata tiyata, sai an yi mata wane ne, sai an mata a bashi bil ɗin 100,000. To kaga irin wannan in ba an shigo da irin wannan tsarin na taimakekeniya ba, za ka ga ya shiga damuwa, ya shiga yauwa, ya tagayyara, ya fara wani, za ka dai fahimci mutum yana cikin damuwa sosai.
A tagayyara ƙwarai. Ƙwarai. Tabbas ƙwarai.
To amma wannan tsari ya zo sai aka ce ok, wannan 30,000 ɗin da za ka haɗa ga shekara, gwamnati ta ƙara ma da wata 30,000. Ana tafiya, ana tafiya, ana sannan wane shi ma ya sa nashi 30,000, wane ya sa nashi.
Mm.
Kaga akwai kuɗin da za a biya maka wanda ya wuce abin da kai ka kasa, sannan abin da ake nema a asibiti.
Mm. Abun da kai ka sa. Ƙwarai.
To shi yasa kowa yana taimakon kowa, duk wanda yake ciki.
Mm. Mm.
Ba sai ka je gidan mutum ka ɗauki kuɗi ka bashi ka taimake shi ba. Once kana ma'aikacin gwamnati, ka gode ma Allah, ka gode ma Allah kuma ka ƙara yabawa hikima ta mai daraja gwamnan jihar Zamfara, saboda ya sa kana yin sadaka a lokacin da wani yake nema, sannan kai ma za a taimake ka lokacin da kake nema.
Mm.
To ka ji haɗakar inda ta haɗa.
Mm. Kuma duk inda anka ce taimakekeniya dole abun da za a samu kenan ƙwarai da gaske ƙwarai.
Yauwa, duk inda aka ce taimakekeniya, ni yanzu nan ni ne sakataren zartarwa ko ana cire mini kuɗi a ga salary na ko, wanda ni yanzu na san da alhamdulillah ko yaushe na tashi na san zan taimaki wani, ba dole sai ya zo gidana ya ce in bashi wani abu ba.
Mm. Mm. Albashinka, na'am. Mm. Ƙwarai.
Sannan duka ma'aikacin jihar Zamfara haka ne yake, wanda ba dole sai kai ka rashin lafiya ba, amma in kai ba laifi ba ne, kuma za a cikin wannan taimakekeniya to za a ɗauki kuɗin nan kuma a biya maka.
Mm. Masha Allah. Mm. Mm.
To kowa zai taimaki kowa, gwamnati ta taimake mu, mu ma mu taimaki junanmu.
Wato baya ga garaɓasar da mutum zai iya samu ɓangaren ita kiwon lafiya ɗin, to akwai kuma wata garaɓasa can ta taimakon juna.
Yauwa, eh, yauwa tashi sannan akwai garaɓasa yauwa ta taimakon juna tsakani, wanda da in ka mutane da yawa in ka ba su ba za su iya biya ma kansu ba.
Mm. Ƙwarai, ɗaiɗaikunsu.
Yauwa, ɗaiɗaikunsu.
Mm. Ƙwarai.
Sannan fa'ida ta biyu, ya zai rage ma ma'aikatan gwamnati yau in je gidanka in ci da Allah ka taimake ni matata tana asibiti ba da lafiya.
Ƙwarai. Mm. Wani za ka ga har da bil ɗin na magani zai so da shi ƙwarai.
Yauwa, wani zaka ga ya zo da bil. To irin wannan kaga Allah ya taimake mu, an kawo mana wannan tsari wanda baka tunanin zaka je wajen wani, wani zaka ga yana yi maka, yana nuna maka bil ɗin rashin lafiyar wani nashi kuma yana hawaye, saboda ba wai Dan ba za ka bashi ba, a yana yin abin da bai saba ba.
Mm. Wallahi na haye.
Wani duk yadda ka yi da shi, za ka ga ba zai iya tafiya gidanka ce ka taimake ni ba, amma an kai shi yauwa dole tasa dole sai ya je wajen wani ya ce ya taimake shi. To ka ji fa'ida ta biyu wanda alhamdulillah kuma gajiyar tana nan an fara ci, sannan kuma mutane da kansu in Allah da kamar da suka yaba za su sake hitowa suna ci gaba da yaba.
A kwanakin baya masu bibiyar shafukan sada zumunta na yanar gizo sun ga kayi wani balaguro zuwa babban birnin tarayya Abuja. Zan so ka faɗa masu kallon mu shin me aka yi a can?
To, balaguron da na yi na zuwa Abuja shine na tafi na yi tattaki har zuwa can inshora ta ƙasa gaba ɗaya, wanda ilimi ne. Koyaushe aka ce ka shigo waje to ka nemi ilimi, ka nemi sanin abun nan, wa Allah sani wanda zai taimake ka ne ko kuma wanda zai hana ka cutar da wani ko a cutar da kai. To yana ɗaya daga cikin abin da muka tahi Abuja, mun je muka zauna da su mutanen nan. Kada mu manta sun fi shekara 20 suna wannan abu, yawa suna wannan aiki, wanda mun zauna da su kuma sun ba mu shawarwari. Duka matsalolin da muka tattaro nan a jiha wanda muka sa muka tarar mun ɗauka, na ɗauka da kaina na je na kai musu. Muka zauna da Prof Sambo da shi akwai wani GM shi ma na informal sector ana ce mishi Pharmacist Induwaka. Mun zauna da su suka bani shawara, sannan kuma suka rubuto min abubuwan da zan bi wanda ina dawo gida na yi applying kuma insha Allah za a samu sa'a, wanda kuma na zo na yi ga yana al'umma suna ganin cikin nasarorin da aka samu insha Allah.
Masha Allah. Wani tsari kuke da shi a ƙasa na bibiyar waɗannan asibitota da aka yi rajista ƙarshen wannan shiri don tabbatar da cewa tsarin da anka yawa an ka yarjejeniya tsakanin ku da su suna nan akan shi ba su kauce mai ba?
aka zo da shi To tsari na farko dai akwai agreement letter, wato letter ta takarda ta yarjejeniya, wanda na ɗan tsokaci wani abu cikin bayani na daga cikin ita letter ɗin, wanda na farko mun faɗa musu ita gwamnatin jihar Zamfara tana ji da ma'aikatanta, kuma su san da cewa wannan tsari tsari ne na ma'aikata. To bisa ga wannan ne ba mu yadda ba kuma ba za mu lamunta ba ma'aikaci ya je asibitin da ya zaɓa da kanshi a mishi wulaƙanci. Baka da hurumin da za ka yi ma ma'aikaci haka nan kuma mu ƙyale ka. In dai ka san ba za ka shiga asibiti ba za ta shiga tsari ba, yadda ka san ma'aikaci yana da dama ya ce ba zai shiga ba, haka asibiti tana da damar da za ta cewa ita ma ba ta so ta shiga.
Oh, ma'aikaci yana dama ya ce bai shiga?
A'a, ba shi ma'aikaci ya ce bai da, ma'aikaci yana da damar ya ce bai son asibiti nake nufi. Ka gane ko? To haka ita ma asibiti tana da, ita asibiti ta kuma tana da damar da za ta ce ba ta shiga cikin wannan tsari. Yauwa, ta ce ta to in haka shi yasa muka ce ga letter nan, duk wanda ya san zai yi gashi ya sa hannu. Kuma duka asibitocin da muka ba, I think asibiti wajen mamba 40 da wani abu, wanda kusan kowa ya dawo da shi, wanda kusan in ce duka asibitocin da muka tura masu shiga wannan tsari. Sannan kuma mun faɗa musu cewa ba damar da mutum zai je a zaɓe ka da kanshi, saboda amana ce. Duk wanda ya zaɓi asibitin ka to ya baka amana shi, ya baka amana yaren shi, kuma ya baka amana iyalin shi gaba ɗaya. To ba dalilin da zai sa a wulaƙanta mutum. Kuma ana baka kuɗin shi duk wata, duk wata Allah, duk mutum asibitin da ya zaɓa sai mun ba da kuɗin shi. To kaga ba dalilin da zai sa mutum ya je a mishi wulakanci ko kuma a mishi bakan magana. To yana ɗaya daga cikin abubuwan da muka sa cikin wannan takarda. Sannan kuma abu na biyu, mun faɗa ma kowace asibiti cewa abubuwan da bata da wanda mutanen mu suke nema, ko kuma ana yawan zuwa asibiti a ce ana son a yi awo kaza, a yi awo kaza, in baku da to cikin kuɗin ma'aikatan da ake baku ya kamata a ce ba magani ɗaya za ku ta saye ba, ya kamata ku ɗan zanka yin wasu abu, yawwa, ana ɗan gyara yau in mun ko da muka zo asibiti ka aka tantance a ce ana 60%, wato kashi 60 ka samu, to muna so ko da za mu sake dawo, yawwa, ana yawwa ya zamanto ko da za mu ankara duka asibitocinmu, duk wanda ya zo a matakin jiha ya shiga asibitocinmu na gwamnati da na wanda ba na masu zaman kansu, zai ga ya shiga asibitotin da komi ana iya yi.
Kaga wannan tsarin ma su kansu asibitotin an taimaka musu.
Ai wannan da kaji an ce taimakekeniya, to taimakon kowa da kowa ne.
Tasirin yana da yawa.
Yawwa, tasirin yana da yawa sosai, taimakon yana da yawa, ba da gare mu ɗaya tsaya ba, har sauran asibitota.
Wani zai ce babu wani tsari kila na sanar da ku Ya Allah kila ya samu matsala a asibitin shi, akwai wata lamba ta waya ta kira ko kuma wani tsari dai na sanar da ku a gaggauce na cewa ga matsalar da ya samu?
Eh, gaskiya akwai hanyoyi na sanar da mu, amma hanya mafi sauƙi ita ce hanyar da call center da muka yi. Amma nambobin suna nan guda biyu, kuma call center din akwai duka yarukan da muka fi a jihar Zamfara, wanda ba su fi Hausa, Fulatanci da Turanci ba. Duka yaren mun sa su, amma ba mu da kai ƙarshen an gama software din. Ana dai za a yi creating office inda ma'aikatan za su zauna. Yauwa, shi yasa ba mu saki number ba, amma number komai ya zama ready, ko yaushe za mu iya saki wannan number. Sai kuma abu na biyu, akwai ita asibiti za su iya rubuto muna a kawo muna hannun inda muke zaune. Sannan kuma shi mutum da kanshi zai iya zuwa har ofis ɗinmu ya zo ya faɗa mana cewa ga abin da ake ciki, mu kuma za mu tayar da mutanenmu mu ce su je su diba muna. Sannan ma'aikaci na iya zuwa ofis ɗin shi ya rubuto letter, ya rubuto takarda, sannan su turo muna kuma mai acting within 24 hours insha Allah.
A ma'aikata, babu shakka kusan su ne ƙashin bayan gudanar da wannan aiki. Ina maganar ma'aikata, ma'aikatan ita hukumar taka. Shin wannan ɓangare na ma'aikata, wace kulawa aka bashi ta ɓangaren horo, horaswa da ma isassun ma'aikata?
To, alhamdulillahi, ko da na zo na isko ma'aikatan wajen kusan in ce maka kashi 70 zuwa 80 suna dai zaune amma ba su san me ma'aikatar take ciki ba. Bisa ga wannan ne muka kikkira waya na sauran mutanen sauran hukumar taimakekeniya da suke na jihohi. Wasunsu sun zo nan wajenmu sun zauna gaba ɗaya, har da ni ake zama wajen a koya muna, sannan a gwada muna yadda abun yake. Mun yi haka na ɗaya, mun yi biyu, mun yi uku, mun yi huɗu, wanda shi yasa yanzu haka ga result ɗin na mutane sun fara gani. Yanzu ni na tabbata mutane na, ma'aikata na cikin kashi 100 kusan kashi 80 sun san abin da za a yi a hukumar taimakekeniya. Ko yanzu haka da muke magana da kai, zuwa gobe Atanin akwai ma'aikatan da za su tafi Kano wajen mutum bakwai, wanda department guda biyu ne. Mun yi magana da ita ES ta Kano, Dr. Mijin Yawa, na faɗa mata ga staffs ina nan zan turo, wanda ina so a ƙara goge muna su, wanda insha Allahu in suka dawo jiha kuma mutane za su ga ƙarin ci gaban da za a kawo insha Allah.
Masha Allah. Duk tahiya irin wannan, duk da nasarori ɗimbi da aka faɗa, ba za a rasa ƙalubale nan da can ba. Shi waɗannan muhimman ƙalubale ke fuskanta wannan hukuma yanzu haka?
Gaskiya ƙalubalen da muka fuskanta yanzu sai dai mu ce alhamdulillahi, saboda ya rage sosai, ko in ce ma babu shi. Cikin ƙalubalen da muka isko, kamar yadda na faɗa maka, ana ta da in ka faɗi Zamcema wasu ba su santa ba, wasu kuma za su yi Allah ya isa. Amma yanzu Zamcema za ka ji har kira ake muna ta waya, wasu kuma za su turo muna message na godiya. Sun je asibiti sun yi kaza, sun biya, sun kashe 10,000, an biya ₦1,000, na kashe 5,000, an biya 500. To kaga, unlike yadda muka samu wajen wanda Allah ya isan zaka ga tafi yawa, amma yanzu za ka ga mutane su da kansu suke fitowa suna yabo. Yauwa, sun fahimta kuma sun fahimci inda aka dosa.
inda aka
Dan da ba wani bayani, ba wanda ya fito, ana ta cire kuɗin kuma ba wanda ya fito ya ce musu ga abin da ake ciki. To kaga yana ɗaya daga cikin abin da ya sa mu koyaushe muke fitowa a kafafen watsa labarai mu faɗa musu ku je asibiti, ku je asibiti. Sannan in kana da ƙorafi, na sha faɗi, kada ka bar shi cikin cikinka, ka hito ka faɗi muna. In ka faɗa muna shi zai ba mu damar mu zauna mu gani ina ne za a gyara don saboda a gyara.
Insha Allah. A tsare-tsare irin waɗannan suna da kyau. So tari za ka ga gwamnatoci sun a nasu lokaci sun ɓullo da tsare-tsare masu muhimmanci da tasiri ga rayuwar al'umma. Amma jihohi, gwamnatocin nan na wucewa sai ka ga an samu akasi. Shin a ɓangaren Zamcema akwai wani tsari da aka yi koda ta ɓangaren doka ne da zai tabbatar da ɗorewar wannan tsari ko bayan wucewar wannan gwamnati?
Wato ka san shi tunani wani abu ne na daban, wanda komin shekarunka za ka ga ba kowa Allah yake ba dogon nazari ba ko kuma dogon tunani. To wannan tsari da mai daraja gwamna ya zo mana da shi tsari ne wanda har ya ƙara mulkin shi tsawon tenuwa biyu, duk wanda ya zo insha Allahu wannan tsari yana nan, wanda su ma'aikatan gwamnati su za su fito da kansu.
Ko da an so a canja, za su fito da kansu su ce wannan tsari tsarin su ne, kuma ba su yarda a canza shi ba insha Allah. Kamar yadda na faɗa maka, suna nan sun fara fitowa suna ta yabo, suna faɗi, kuma muna ji kuma muna gani, kuma to haka za mu ci gaba da ganin wannan tsari insha Allah.
Insha Allah. To, Dakta, ina ganin ana nuna mana lokaci na hararen mu. Ban sani ba ko akwai wani bayani wanda kila yana da muhimmanci masu kallon mu su ji wanda ban tambayi ka ba kawo yanzu, wanda ya kamata a ce ka sanar da su.
To gaskiya ma'aikatan gwamnati mu kenan ko? Abin da zan ƙara faɗa mana cewa duk wanda ya san don Allah ba a tantance shi ba, ya dawo ya zo a tantance shi, saboda mu ga yadda za mu tura mutum ya ci gajiyar wannan tsari, sannan ya san da ba wasa ake yi ba ga wannan tsari. Tsari ne wanda za a ci gaba da taimako al'umma, kuma za mu taimaki kanmu. Kuma mai daraja gwamnan jihar Zamfara koyaushe yana cikin abubuwan da ya nuna mini, wanda koyaushe na zo na faɗa mishi harkar hukumar nan, za ka ga yana yin gaba-gaba wajen ba ma turowa ba, bai tura wakilci. Duk na zo kan harkar zance ma za ka ga ya zo da kanshi ya fito ya yi magana, ko kuma in muna so ya muna launching wani abu, za ka ga ya hito da kanshi. Misali, a lokacin da ya zo ya launching wannan na 34,000, bai daɗe da dawowa ba, ya gaji, amma duk da haka nan saboda
ayyuka shi aiki na farko bainar jama'a dai da yi.
Yauwa, shine aiki na farko wanda ya fito ya yi a bainar jama'a. To kaga abun yabawa ne, kuma sai dai in ce alhamdulillah. Sannan kuma in ƙara tabbatar mishi cewa insha Allahu yadda ya ba mu amana wannan waje, ba za mu ci amana ba, kuma ba za mu ci amanar ma'aikata ba, kuma ba za mu ci amanar jiha ba insha Allah.
Masha Allah. To ta ɓangaren su al'umma, wani kira ko sako ke gare ka zuwa gare su?
To ta ɓangaren al'umma, ina mai ƙara ba su haƙuri bisa ga tun kafin na zo ya kamata a ce an riƙa an haɗa ƙarfi da ƙarfi an yi wannan, amma Allah bai ba da sa'a ba sai yanzu da na zo Allah ya ba da wannan sa'a. To muna mai faɗa musu cewa insha Allah za mu ci gaba da aiki tukuru tsakaninmu da su, kuma za mu tabbatar da jihar Zamfara insha Allah wannan ta zo cikin, in ba ta zo na ɗaya na biyu ba, to za ta zo na uku insha Allah, kowane kan tsarin inshorar lafiya.
A gurace, me gurinka iya adadin abin da Allah ya ebo maka zama wannan hukuma, ya kaka son ka bar Zamchema?
Ni dai gurina ina so in bar Zance ma wadda zan ga ma'aikacin gwamnati ya zamanto shi kawai zai kula da harkar cin abincin shi ne, duk da nashi da na iyalin shi. Ina so in bar Zance ma matakin da mutane za su yaba, kuma za su ci gajiya, kuma za su san da cewa eh, wannan aiki an yi shi kamar yadda ya kamata a yi shi. Ina so in bar Zance ma lokacin da duka mutanen ma'aikatanmu da duka al'ummar jihar Zamfara, raɗaɗin biyan wannan kuɗaɗe na asibitota ya rage musu, ko kuma in ce an kawo musu da shi insha Allah.
To masha Allah. To dokta, muna fatar Allah ya cika maka wannan guri. Masu kallon mu, kun dai gani kuma kun je da ta kaya a cikin shirin Me Muke Ciki na wannan mako, inda muka karɓi bakuncin wato sakataren zartarwa na hukumar kula da taimakekeniyar inshorar kiwon lafiya ta jihar Zamfara, Zamchema a taƙaice, Dr. Abdulkadir Aliyu Shinkafi. Dokta, muna godiya ƙwarai da gaske bisa wannan dama da aka samu aka shigo cikin wannan shiri. Da fatan masu kallon mu an ji an kuma karu da abun da dokta ya sanar da ku. A madadin daukacin abokan aiki da kuma 'yan rakiyar shi dokta duka-duka, Jamil Ibrahim Gusau ke ce da ku salamu alaikum warahmatullah, mu haɗu a wani makon.
Idan ana da rahe da uwa ake, in ana magana Najeriya, gar ƙasa ta arewa tana gaba, don ƙasa albarka ta muke, tabbata tuta Shehu ta Nana. Wa za ya mai da